أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin liman, Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan ranar ta Juma'a, hajji babbar rana, muna 14 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 4, miladiya na da shekara 2022. Don ci gaba da karatunmu na tafsiri, mun tsaya ƙarshen aya ta 22 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Za mu sake karanta ta da kuma aya da za ta biyo baya. Allah ta'ala ya mana gamo katar. Kafin na akwai tambaya. Mai tambaya ya ce mutum ne ya zo neman taimako a gurinsu, su biyu ne. Ya zo ya iske ya cancanta su taimaka masa, amma su kuma ba su da kuɗi a hannunsu. Shi ɗayan ya je ranci kuɗi don ya biya masa buƙata, ɗayan kuma sai ce da shi ya je gurin kowaye ya anshi, daga baya ya zo ya ba shi je ya biya. Shi ne suke tambaya su gane ko wannan taimako da suka yi bisa rancin kuɗi ya yi. Taimako ya yi insha Allahu ta'ala idan an kyautata niyya. Shi dai ba haka aka fi so ba. Ba a so mutum ka ci bashi don ka taimaka ma wani ko don ka yi aikin kirki, saboda shi bashi larura ne. To amma idan ka san cewa kai ba mai nauyin hannu ba ne ba, in ka ci kana biya, sa'an nan abin da ka ce je ansa ko ka anshi ka basa, abu ne da kai ka fi ƙarfin shi, amma ya zo lokacin da babu, to wannan ba laifi ba ne ba ka je ka anshi wurin wanda ka san akwai harka tsakanin kai da shi, ka ba sai je biya bukatunsa, kai kuma bashi yana a kanka, daga baya ka biya. To she wanda ya ce je ko wurin wane ne ka anshi, daga baya ka zo na baka, ka je ka biya. Na tabbata inda yana da inda za shi ya anshi da bai zuwa wurin ka ko? Waje ba talakaranci ba wanda zai bashi. Don haka da ya zo, kai ka san in kai ka je nema za a baka, to kai ka je a madadinsa. Wani ba ni kaza, zuwa lokaci kaza zan kawo maka. In ya baka, shi ka zo ka biya masa bukatansa. Amma in shi za shi je ya wuce titin da mu duka babu wanda zai bashi. Yana bukatan shika 200 misali, za a yi ma matansa aiki ko wani abu makamancin haka. To wurin wa? Gashi nan kuma talaka, wane ne zai bashi bashin shika 200? Ya tabbata ba zai iya biya ba, ba zai bashi ba. She ya gama surutu, ya gama tona ma kansa asiri, ce wallahi kai haƙuri kaji, amma dai ga jika 50 kyauta na baka. Kaga ya masa kora da hali kenan. Yana neman jika 200, an ba shi jika 50, ya bai she biya masa buƙata ba. Amma tun da ya san cewa wani fa je rigima da shi kan bashin nan, ba zai iya biya ba, Kaga she ba shi jika 50 da sunan kyauta. To amma in kai ne ka san cewa wannan abokin hulɗanka ne, ko ka saba ansa kuma kana biya, she ka je ka ansha madadinsa ka ba sa, kuma insha Allah ladanka za ta girmama. Amma duk sanda ka samu kuma ka yi maza ka je ka biya, saboda shi bashi larura ne. Allah ta'ala iya mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Ubangiji ta'ala ya ce, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata, illa ma qad salaf, shi dai abin da ya riga ya gabata, an yi a lokacin jahiliya ko a cikin musulunci, amma yanzu Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya ya hana. Kenan wanda matar babansa ke ƙarƙashinsa a matsayin mata ta aure, bayan saukar wannan aya ya zama dole ya sake ta, ya rabu da ita. Ina ji mun gane, wanda aka yi a baya yanzu ba su, to Ubangiji ta'ala ya yafi. Shine ma'ana illa ma qad salaf innahu kana fahishatan. Yin haka lalle alfasha ne, ya kai makura wurin muni, wa maqatan, kuma mummunar abin ƙi ne, wa sa'a sabila, kuma irin wannan hanya ta yi muni a ce mutum ya auri matar babansa. Don haka bayan sauka wannan aya, idan mutum ya yi ganganci ya yi haka ko ya halasta yin haka, to halattawa bayan aya ta sauka, wannan ana hukunta kafurci a kansa. To amma idan zamiya ce irin ta shedan ya rinjaye shi, ya je afka ma matar babansa ko ya aure ta, to nan hukuncin shari'ar musulunci shine a kashe shi. Al-Imam Ibn Kathir, Ubangiji ta'ala shi kara masa rahma, ya kawo a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, ya ce faman ta'ata hadha nikah ba'da zalika faqad irtadda an dinihi. Wato duk wanda ya aikata irin wannan aure bayan saukar wannan aya, wadda ayan ƙarara ta nuna haramcin mutum ya auri matar babansa, to amma in wani yaki yayi haka, faqad irtadda an dinihi, to haƙiƙa yayi ridda, ya bar addininsa, saboda yayi ƙoƙarin halatta abin da Allah ya haramta. Ɗaya ne daga cikin ababen da ake kira al-ma'lum min ad-dini bid-darura. Dan haka ya ce fa yuqtal wa yasiru malahu fai'an li baitil mal. Irin wannan mutumin kashe shi za a yi, dukiyarsa gaba ɗaya ma ba za a ci gadon dukiyar ba, je zama fai'u ne a kai a bankin musulunci, musulmai gaba ɗaya su amfana da shi, ko a yi aiki na gaba ɗaya da kowa da kowa je ci moriyar aiki.
Yace lima rawahu al-Imam Ahmad wa Ahlus sunan, saboda hadisin da al-Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito da Ahlus sunan, wato Abu Dawud da At-Tirmizi da Ibn Majah da An-Nasa'i, min turuqin anil Barra ibn Azib, daga sahabi Al-Barra ibn Azib, Ubangiji ta'ala shi kara masa yarda, annahu ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila rajulin tazawwaja imra'ata abihi min ba'di. Annabi ya tura shi zuwa ga wani mutumin da ya auri matar babansa bayan mutuwansa. Fa amarahu an yaqtulahu wa ya'khudha malahu. Yace je ka kashe shi kuma ka kwato min dukiyarsa. A wata riwaya har yanzu daga Albarra ya ce marrabi ammi Alharith bin Umair, baffana wanda ake kira Alharis dan gidan Umair ya zo ya wuce da ni, wa ma'ahu liwa'un qad aqadahu lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗauke da tuta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura masa ita. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, ai am ya baffana, aina ba'athaka annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, a ina annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ka? Fa qala, sai ya ce ba'athani ila rajulin tazawwaja imra'ata abihi fa amarani an adriba unuqahu. Annabi ya aike ni ne zuwa ga wani mutumin da ya auri matar babansa, ya umurce ni in na je na fille wuyansa. To kaga wannan shine hukuncin shari'a. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Shi yasa aka zartar da irin wannan hukunci mai tsauri akan duk wanda ya sake a haka. Wato wannan ta hanyar aure kenan. To ina mutumin da shi ya zina da matar babansa, ko ta zina ita da ɗan mijinta ko ɗan cikinta? Allah ta'ala ya ƙara rufa mana asiri. Labarai da muke ji a ƙasashe makwabta irin haka yana faruwa. Kaga ana son mu'amala ta aure tsakanin ɗa da uwa, tsakanin uba da ‘yarsa. Wani ‘ya'yansa guda biyu, ‘yar shekara 16 da ‘yar shekara 18, duk ya ashe su yana lalata da su bayan da ya kori mahaifiyarsu. Sa'an nan ce duniya a zauna lafiya. Ka kalli yadda Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan aure ma fa ka aure ta da can suna yi, ya ce innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. To ina ga mutumin da shi ya aje ‘yarsa yana lalata da ita, ya aje uwarsa yana lalata da ita, kuma ta amince tana irin wannan ɗanyen aiki da ɗan da ta haifa. Babu shakka fushin Allah zai sauka a kanmu, ba za mu ji daɗi ba a rayuwa. Dole mu samu kuncin rayuwa, dole rayuwar mu ta yi tsada, dole mu sai gangan mai jikka 30, wannan dole ne, ko sama da haka nan gaba shi an saya. Muddin ba mu daina ɗanyen aiki da muke ba, mun tuba mun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka cewa haka ɗin yayi muni. Shi yasa Allah ya ayyana wannan hukuncin mai tsauri akan duk wanda ya sake ya auri matar mahaifinsa. Shi Ubangiji ta'ala ya ƙara lissafo mana wasu mata da suka haramta namiji ya yi mu'amalan aure da su. Ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku, wato ala hasfil mudaf, ay hurrimat alaikum nikahu ummahatikum, an haramta muku ku auri iyayenku, wa banatukum da 'ya'yanku, wa akhawatukum da 'yan uwayenku mata, wa ammatukum da gwaggwannanku, wato 'yan uwayen mahaifanku, wa halatukum da innoninku, 'yan uwayen rafananku kenan ko 'yan uwaye mata na iyayenku da suka haife ku, wa banatul akh da kuma 'ya'ya na wato na ɗan uwa, wa banatul ukht da 'ya'ya na 'yar uwa, wa ummahatukum allati arda'anakum da kuma iyayenku waɗanda suka shayar da ku mama, wa akhawatukum min ar-rida'a da kuma 'yan uwayenku ta fuskan shayarwa wanda kuka sha nono ɗaya da su, ko da ba ciki ɗaya kuka fito ba, wa ummahatu nisa'ikum haka da iyayen matayenku, wa raba'ibukum allati fi hujurikum da agololinku waɗanda ke ƙarƙashin kulawanku, Min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, waɗanda suke ‘ya'ya ne na matayenku da kuka yi saduwar aure da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan kun kasance ba ku yi saduwa da su ba, fala junaha alaikum, to babu laifi a kanku in kun aure su. Wa halailu abna'ikum, haka da matan ‘ya'yayenku maza, allazina min aslabikum, ‘ya'yan da kuka haifa suka fito daga tsotsonku. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, kuma haka an haramta muku ku haɗa tsakanin ‘yan uwaye guda biyu a zama ɗaya su zamanto kishiyoyin juna, illa ma qad salafa, shi dai abin da kuka yi a baya ya wuce. Inna Allaha kana ghafurar rahima, lalle Allah ta'ala ya kasance mai yawan gafara ne, ya kasance mai yawan jin kai ne ga bayinsa. To a nan Ubangiji ta'ala na nuna mana waɗanda suka zamanto haramun ma'aura daga cikin mataye. Waɗannan mata da suka haramta a aure su za ka iya karkasa su gida biyu. Akwai waɗanda suka zama haramun saboda dangantaka na jini, akwai waɗanda suka zama haramun saboda shayarwa, akwai waɗanda suka zama haramun saboda surukantaka. To duk Ubangiji ta'ala ya dunkule su a cikin wannan aya guda ɗaya. Sai ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku, mutum ya auri uwarsa, wannan haramun ne. Wa banatukum, haka an haramta muku auren ɗiyanku mata, mutum ya auri ‘yarsa, wannan haramun ne. Bayan da a baya Ubangiji ta'ala ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, an hana ka auri matar babanka, an hana ka auri uwa wato ummanka wadda ta haife ka, wannan ma haramun. To dangane da waɗanda suka zamanto muharramai dalilin dangantaka na jini, aya ta karkasa su gida huɗu. Akwai ta'ifa ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai kuma ta huɗu. Ta'ifa ta farko su ne wato ta'ifa na iyaye, ɓangare na iyaye. Ubangiji ta'ala ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku. Iyaye a nan lalle waɗanda suke mubashar, waɗanda suka haife ku da waɗanda suka haifi mahaifanku, nan su ma suna shiga cikin iyaye. Yanda ummanka haramun ne ka aure ta, kakanka ita ma haramun ne ka aure ta, sawa'un ta ɓangaren babanka ko ta ɓangaren ummanka, har yanzu akwai haramci, don duk suna ansa sunan me? Sunan uwa. Shine hurrimat alaikum ummahatukum. Ta'ifa ta biyu da Ubangiji ta'ala ya bayani a cikin wannan aya su ne aya shi ce wa banatukum, kaga ai aqafinsa akan ummahatukum, ai yanda aka haramta muku auren iyayenku, haka a haramun ne akan ku ka auri diyanku, ƴaƴanku mata haramun, wato wanda kuka haifa da wato wanda ƴaƴayenku suka haifa. Ƴarka haramun ce ka aure ta, jikanyarka wanda ɗanka ya haife ta haramun ne ka aure ta, jikanyanka wadda ‘yarka ta wato ta haife ta haramun ne ka aure ta, don suna ansa suna ‘ya'ya da suka haramta a aure su a nan. Ta'ifa ta uku wato su ne furu minan nisa, wato ‘yan uwa wanda suke kamar rassa ne na iyaye. ‘Yan uwayenka mata haramun ne ka aure su, shi da Ubangiji ta'ala ce wa akhawatukum, ‘yan uwayenku haramun ne ku aure su. Sa'an nan sai ya gama da wato wa banatul akhi wa banatul ukht, da kuma yara na ‘yan uwayenku maza da mata, wannan ma haramun ne ka aure su. To ‘yan uwaye sun haɗa wato ‘yan uwaye nau'i uku. Akwai wanda kuke ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yar uwarka wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya haramun ne ka aure ta. ‘Yar uwarka wanda kuke uba ɗaya haramun ne ka aure ta. Wadda kuma kuke uwa ɗaya kuke haramun ne ita ma ka aure ta. Ina shi mun gane wa'annan uku gaba ɗaya su ma abin da suka haifa na ‘ya'ya har yanzu haramci na nan akan ka, haramun ne wato ka aure su. Shi ta'ifa ta huɗu su ne al'ammat wal khalat, wato ‘yan uwayen uwa da ‘yan uwayen uba.
'Yar uwar mahaifinka haramun ne ka aure ta, haka 'yar uwar mahaifiyarka haramun ne ka aure ta. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa ammatukum wa khalatukum, kafin ya ce wa banatul akh wa banatul ukht. Ina jin mun gani. Idan aka ce al'amma, suka ce hiya kullu imra'atin sharakat abaka mahama ala fi aslihi aw fi ahadihima. Shine duk matan da ta yi tarayya da mahaifinka, ko dai wurin haifuwa ko wurin shayarwa. Ina jin mun gane. Idan an ce hala, shine wadda ta yi tarayya da mahaifiyarka ta huskan haifuwa ko ta huskan shayarwa. Hala ‘yar uwar mahaifiyarka, al'amma ‘yar uwar wato mahaifinka, wa'annan duk haramun ne ka aure su a cikin musulunci. To wa'annan su ne tawa'if guda huɗu wanda dangantaka na jini ya haɗa ku da Ubangiji ta'ala ya hana wato mu'amala ta aure tsakaninku da su. Saboda ka auri wa'annan ababen da aka ambata, babu shakka akwai muni, shari'a bata amince da shi ba, lafiyayyen hankali ma ba zai taba amincewa ba a ce mutum ya auri 'yar uwarsa, a ce mutum ya auri 'yar uwar mahaifinsa, a ce mutum ya auri 'yar uwar mahaifiyarsa, ko ya auri wato kakansa. Hankali mai kyau ba zai taba amincewa ba da irin wannan abu. Shi Ubangiji ta'ala ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Wannan sai ya zamanto waɗanda aka hana ku aure su, dalilin hanin shine shayarwa, wato da iyayenku allati arda'anakum, waɗanda suka shayar da ku mama, wa akhawatukum min ar-rida'a, haka ƴan uwayenku ta fuskan shayarwa, wannan ma haramun ne a ce kun aure su. To a nan me ake nufi da ‘yar uwa ta fuskar shayarwa ko kuma mahaifiya ta fuskar shayarwa? Idan an haifi ɗa, shi aka kaddara wadda ta haife shi ko ta haife ta ba ita ta shayar da shi ba, wata uwan ce daban ta ɗauki nauyin shayar da shi, to ta zamanto uwarsa a cikin addini. Duk abin da ya haramta a yi mu'amala na aure dalilin haifuwa, to ya haramta dalilin shayarwa. Don haka matan da ta ɗauki nauyin shayar da ɗa, wannan ɗa ya zama ɗanta, saboda wani nau'i na jininta na cikin jikinsa. Shi yasa aka haramta mu'amalan aure tsakaninka da ita. Ina ji mun gani. Haka ‘yar uwarka ta fuskar shayarwa, idan ya kasance matan da ta shayar da kai ko ta shayar da ita tana da haifuwa, to yaran da ta haifa ‘yan uwayenka ne. Ko a'a, ba ta da haifuwa amma ta shayar da wasu yaran haɗe da kai kafin ka ko bayan ka, ko ta shayar da ku tare, to har yanzu ‘yan uwan juna kuke, auratayya tsakaninku da juna haramun ne. Ina ji mun gani. To zahiri Ubangiji ta'ala ce shayarwa, wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. To shi dai Annabi alaihi salatu wassalam ya kayyade nau'in shayarwa da ke tabbatar da muharramiyya. Idan mace ta shayar da yariya shayarwa sau ɗaya, wannan bai sa ta zamanto muharrama. Eh, akwai daga cikin malamai waɗanda suka je ga cewa tana haramta koda da shayarwa ɗaya ne. Wasu malamai suka ce shayarwa biyu, wasu suka ce shayarwa uku. To amma zancen da ya fi inganci shine shayarwa guda biyar su ne wato shi ke tabbatar da muharramiyya. Ina ji muna ganewa. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce da yana daga cikin abin da ya sauka a cikin Alkur'ani ashara rada'atin ma'lumatin tuharrimna, wato shayarwa guda 10 sanannu su ne ke haramtar da ɗa ko su haramtar da ‘ya. Daga baya ta ce sun manusihina bi hamsi rada'atin ma'lumatin yuharrimna, wato aka shafe su da shayarwa guda biyar sanannu su ne ke tabbatar da muharramiyya. Ta ce wa kunna mimma yusla min alquran, wato ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato an shafe ayar, hukuncin karatun ayan an shafe ta, dan yanzu idan ka buɗe Qur'ani ba za ka ga ayan ba, an shafe tilawarta, amma hukunci na nan. Manzon Allah ya bar duniya, sahabbai sun ci gaba da karanta ta a matsayin aya qur'aniya, Su san cewa an riga an shafe wato tilawar wannan aya. Kenan shi ya zamanto shayarwa da ke tabbatar da muharramiya shine in sun kai guda biyar. Sa'an nan kuma shayarwar da aka yi cikin wato shekaru 2 na farkon yaro. Idan an shayar da yaro bayan girmansa, wannan shayarwa ba shi da tasiri wurin tabbatar da muharramiya. Duk da cewa ko wasu malamai da suka je wato suka je ga haka, wato akwai hukunci da yake ce bantacce akan matan Annabi alaihi salatu wassalam, da an ba su dama su shayar da wani namiji dan ya rinka musu hidima, je ga wato ya samu daman shiga a wurinta, tana sa ta aikin da take so. To shayarwa a nan ba wata bashi mamanta ya tsotsa ba. Malamai suka ce ko ta ya shayarwan ya kai ciki, abinda ake buƙata nono ya sauka a cikin hanjin ɗa ko a cikin hanjin mutumin da aka shayar da shi, sawa'un kai tsaye daga mamma ya tsotsa, ko kuma an tatse ne aka shayar da shi, ko ta hanci ne aka basa, ko dora aka yi masa, ko an hada da wani abu ne aka dama ya sha, har yanzu dai yana tabbatar da muharramiya in ya kai sau 5. To a nan me ake nufi sau 5? Ba tsotso ɗaya ba, ya sha sha ɗaya ya ƙoshi aka aje shi, zuwa an jima ya kuka aka kawo shi ya sha aka aje shi, aka samu ɗaya ɗaya har sau 5, to shi kenan wannan ɗaya zama muharrami. To da wannan ne ake cewa ba wai haramun ba ne ba mace ta shayar da ɗan wani ko ta shayar da 'yar wani, amma abin da ake gudu shine wannan, kar ta zo ta shayar da shi daga baya a zo a samu soyayya ta aure tsakanin wannan ɗa da 'yar da ita kuma ta haifa. Kaga idan an rafkana aka gafala aka yi wannan aure, an ɗaura aure bisa kuskure, bisa abin da Allah ya haramta. Ina ji mun gani. Shi yasa ba lalle ba daidai ba ne ba a ce kawai kin ga ɗana kuka ki ɗauki mamma ki ba shi ya sha. In ko an samu haka ya maimaito a cikin shekaru 2 na shayarwa, saboda walwalidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma ar-rida'a. Iyaye suna shayar da ƴaƴayensu ne cikin shekaru 2 cikakku ga wanda ke so wato ya cika shekaru na shayarwa. To in a cikin waɗannan shekaru ne kika masa irin wannan shayarwa, to ya zama ɗanki ta fuskan shayarwa, muharramiya na tabbata tsakaninki da shi, tsakaninsa da kuma waɗanda za ki haifa. Haka ya zo a cikin riwayan at-Tirmidhi daga ummuna Ummu Salama, Ubangiji ta'ala shi kara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yahrumu min ar-rida illa ma fataka al-am'a wa kana qabla al-fitam. Ba abinda yake tabbatar da muharramiya, babu shayar wanda ke haramta ɗa ko ya haramtar da ɗiya, shi dai shayar wanda ya ratsa hanji, wato ya sauka a cikin hanji, kuma aka yi wannan shayarwa kafin alfitam, kafin a yaye yaro. In bayan an yaye sani to ba shi da tasiri. To shin wannan hukuncin ya shafi matar da ta shayar da ɗan, ko kuma yana shafar uba, wato mishin wannan matar? Shi na abin da suke kira labanul fahal, wato nonon namiji. Shi namijin ba wai yana shayarwa ba ne ba, amma idan matan da ta shayar da ɗan, matan tana ƙarƙashin ka, ai akwai jinin ka kai a cikin nononta. Kenan idan ta zama uwan ɗan da ta shayar, kai kuma ka zama mai uba na ɗan da matanka ta shayar da shi. Ina shi mun gani. Wato za ka fahimci muhimmancin haka ne lokacin da mutum yake da mata biyu, shi ɗaya daga cikin matarsa ta shayar da wata yariya sau 3, ɗayan kuma ta shayar sau 2, ya zama nawa kenan? Sau 5. To wannan yariyar babu haramci tsakaninta da iyayen da suka shayar da ita, domin kowace bata cika guda biyar, bata cika guda biyar ba. Wannan guda 2 ne, wannan guda 3 ne, amma gaba ɗayan su miji ɗaya ne, nono ne na miji ɗaya. To shi namijin ya shayar so nawa kenan? So 5. Ashe akwai muharramiya tsakaninta da baban, wato da mijin, amma babu muharramiya tsakaninta da kuma matan da baban ke wato suka shayar da ita. Ba sani muna fahimta. Mutum ne yana da mata biyu, matarsa ɗaya ta shayar da wata yarinya sau 3. Kaga dai sau 3 bai kai haddin da za a haramta yarinyan gare ta ba. Wannan kuma ta shayar sau 2, Sau biyu bai kai haddin da za a haramta mata yariyan ba. To amma duk nonon nawa ne? Namiji ne guda ɗaya. To kenan shi mijin ya zama uba na wannan 'yar, saboda yana ɗaukan kamar shi ne ya shayar da ita sau biyar. Ina shi mun gane. In yana da wani ɗa, sawa'un ɗan da ya sama da tsakaninsa da waɗannan matan ko kuma a waje, haramun ne wannan ɗan ya auri yariya. Saboda me? Yariyan ta zama ɗansa kenan, ‘yan uwayen juna ne. Annabi kuma ya ce ya harumu minar rada ma ya harumu minan nasab, ko ya harumu minan nasabi ma ya harumu minar rada. Wato duk abin da ke zama haramun dalilin dangantakan jini yana zama haramun dalilin dangantaka da shayarwa. Ina ji muna ganewa. To shine wa ummahatukum min ar-rada. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga ummuna Aisha radiyallahu anha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna rada'ata tuharrimu ma tuharrimu wilada. Wato shayarwa tana haramta irin abin da haifuwa ke haramtawa. Yadda aka haramta ka auri uwarka wadda ta haife ka, an haramta maka ka auri uwarka wadda ta shayar da kai. Yadda aka hana ka ka auri ‘yarka wadda ka haifa, haka an hana ka ka auri ‘yarka wanda ka shayar, wato wadda matarka ta shayar. Ina ji mun gani. Yanda aka haramta maka ka auri ‘yar uwar mahaifinka da ‘yar uwar mahaifiyarka ta fuskan haifuwa, to ‘yar uwar mahaifiyarka ko kuma uwarka da ta shayar da kai ita ma ta haramta gare ka. ‘Yar uwar babanka, wato mijin mahaifiyar da ta shayar da kai, ‘yar uwarta ita ma ta haramta ne, ko ‘yar uwarsa ta haramta a kanka. Shine wato abin da shayarwa ke haramtawa shi ne abin da haifuwa yake haramtawa. To a nan Ubangiji ta'ala ta fuskan shayarwa ya ambaci guda biyu, wa ummahatukum allati arda'anakum, sai ce wa akhawatukum min ar-rida'a. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dunkule kuma ya faɗaɗa, ya ce yuharrimu min ar-rida'a ma yuharrimu min an-nasab. Shi Ubangiji ta'ala ya ce wa ummahatu nisa'ikum, haka an haramta muku ku aure wato mata iyayen matanku da kuka aura. To kaga nan haramci dalilin surkantaka. Idan kana aure da yarinya, to uwar yarinyan ta haramta a kanka. Wato da zaran an ɗaura aure da yarinya, ka ɗaura aure da wata yariya, ya zama to aure ne sahihi, ba aure ba ne fasidi, to ɗaura auren kawai ya haramta maka uwar yarinya, ko da ba a samu kwanciyar aure ba tsakaninka da yarinya. Me yasa na ce aure sahihi? Saboda akwai auren da ba sahihi ba. Misali, mutumin da aka ɗauke shi bunsurun haya ya auri wata yarinya, mijinta ya mata saki uku, yanzu kuma yana dama yana son kayansa, kuma an ce bai je yiwu ba sai in ta yi aure an samu saduwan aure an sake ta ko an mutu tukuna ta koma gare shi. To shi kuma ya lura dafan ba auren zaurawa. Alhaji ko ba haka nan da wahala a ce an auri bazawara. Shi kenan shi zo ɗauko hayan wani, ya yi ciniki da shi, ya yi kasuwa da shi, ka je ka aure wacce, bayan sati 2 ko wata ɗaya ka sako min kaya nan aure ta. Akan haka shi ya amince, ya je neme ta, shi aka daura aure. Ita ba ta san haka ba ne ba, babu wanda ya sani. Bayan da aka daura auren ne she lamarin ya bayyana, a ga yadda aka yi. To da zarar lamarin ya bayyana, to auren lalatacce ne, kuma shi an tsine masa, kuma annabi ya ba su suna at-taisul musta'ar, bunsurun haya. Wannan suna yayi muni. To in irin wannan auren ne an daura auren bai sadu da ita ba, tun da auren fasidi ne, ba aure ba ne sahihi, to mahaifiyarta bata haramta a kansa ba.
Ina ji muna fahimta. In dai har auren sahihi ne, da zaran an ɗaure, to wato an ɗaura auren, uwar matanka ta haramta. Amma in auren ba sahihi ba ne ba, ɗaura auren bai haramta maka uwarta. Amma in an samu saduwa, duk da cewa auren fasidi ne, amma ya riga ya samu da ita, kan ma a gane komai ya riga ya harkansa, kaga ta ci sadakinta, sa'an nan kuma uwarta ta haramta gare shi. Shine wa ummahatu nisa'ikum, da kuma wato iyayen matanku wanda kuka aura. Wa ummahatu nisa'ikum, sai ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Haka agololinku waɗanda ke ƙarƙashin kulawanku, agololin da mata waɗanda kun riga kun yi saduwan aure da su suka haifa. To kaga nan an kaidi guda biyu, an ambaci rabiba. Rabiba ita ce agola. Na da wani malami, wani agolansa ne, ya gani haka yake kira na Malam Hassan, wani agolansa ne. Wato idan ka auri mata, ya zamanto tana da yaro ko tana da yariya, to wannan yaron ko yariyan su ake kira rabib a cikin Larabci. In mace ce rabiba, in namiji rabib, in su da yawa ne su ne raba'ib. To a Hausa shi na ake kira agola, in su da yawa ne agololi, ko ba haka ba? To agolarka ita ma ta haramta a kanka. To amma a nan shi Ubangiji ta'ala ya ce allati fi hujurikum, waɗanda ke ƙarƙashin ku. To a nan ne aka samu wasu daga cikin malamai, musamman az-zahiriya, suka je ga cewa tunda Allah ya ce allati fi hujurikum, waɗanda ke ƙarƙashin kulawanku, kenan in agolar ba ƙarƙashin ka take ba, to babu laifi ka aure ta. Ina ji mun gane. To amma jamhurin malamai wasu ƙyale su, suka ce a'a, wannan cewa fi hujurikum ya fita ne makhrajal gari, saboda galibi idan ka aure mace akwai yarinya karama a hannunta, to da wahala ta bar yarinyar ta zo gidanka ita kaɗai, tana zuwa ne da yarinya. In ko ta zo da yarinyar, kaga ƙarƙashin wa take? Kaga ƙarƙashin ka take. To shi yasa aka zo aka ce wato allati fi hujurikum. Wannan ba yana nuna cewa in yariyan ba ta ƙarƙashin ka ya halatta ka aure ta ba ne ba. Sa'an nan kaidi na biyu sai ce min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, wato daga matayenku waɗanda kuka yi saduwan aure da su. To wannan kaidin yana nan. In ka auri wata mata, bari ka riga ka yi saduwan aure da ita ba, she ka sake ta, to ‘yarta ta halatta gare ka, bata haramta ba. Ku kiyaye ka'ida, in an ɗaura ma yarinya aure, da ɗaura aure uwarta ta haramta a kanka. To amma ɗaura auren uwa baya haramta ya har sai ka sadu da uwar. Da za ka ga wata bazawara ka ɗaura aure da ita da safe, ana shiri za ka kawo ta da marance, shi ka ga wata yariya, kai yariya ga da na same ta da na aure ta. Ce kai baka da hankali ne, ai uwarta ka aura da safe. Ce ko eh, ce to na saki uwar. Ce to na sake ta. Ya sadu da ita? Bai sadu da ita ba, kuma saki yayi. Ya so ya rage, za a ba shi yariya. To kaga dai da wahala a ba shi yariya. To amma in an ba shi kuma ba ya laifi ba. Kuma in yariyan tana so kuma fa, ashe a bayar. Dan idan yariyan tana so kuka ki ku bayar, kaga fasadi shi hau akan kasa. Ita uwar ta yi haƙuri mana, ita ta riga ta yi aure, ai ta ɗanɗana zama aure, ita za ta iya haƙuri ‘yarta ta ci gaba. Mun gane ko? Ba dai kan ta yi karambani ko kai karambani? Malamin ne ce kai kayi karambani. To ba dai ce dole ku yi ba ko? Kuma ba an ce muku mustahabbi ba ne ba haka. Ba wanda ya ce in kai haka za baka lada kaza. Kawai an ce halal ne, in ka ga dama ka yi, in ka daga dama ka yi.
Kenan me yasa aka ce halal ne? In kaga wani yayi, shi dai kai mamaki, kai wallahi wani namiji ne, ko kai wani namiji ne. Iya abin da zaka ce kenan, amma ba za ka tsine masa ba. Ka tsine masa dan yayi halali? Ka ba za ka tsine masa ba. Shi yasa ya ce min nisa'ikum allati fi hujur, mai wato fi hujurikum, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna. Shi Allah ya sake cewa in kun kasance ba ku yi saduwa da su ba, fala junaha alaikum, to babu laifi a kanku. Ba ku sadu da iyayensu ba, babu laifi a kanku, ku je ku aure su, amma fa in an baka. To sai nau'i na biyar, in ka cire muqarrabai daga cikin waɗanda suka haramta, wanda haramci har yanzu ta fuskan surkantaka, sai ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Haka da halattattu na halal, halail jam'i ne na halila. Halila kuma ana nufin matar aure, matanka da ka aura. Ina jin mun gani. To matar ƴarka, wato matar ɗanka, haramun ce a kanka. Ɗanka da zarar ya ɗaura aure da wata mata ko da wata yariya, shikenan ɗaura aure ya haramta matan akan ubansa, ba shi an samu saduwa ba. Irin yanda da zaran uba ya ɗaura aure da wata mata, ɗaura auren ya haramta wa ɗansa ya ce shi ya aure ta, ko da ba samu saduwa ba. Shine wa halailu abna'ikum, sai ce allazina min aslabikum, waɗanda suke daga tsatsonku, wato ɗiyanku na tsatsonku waɗanda kuka haifa. Malamai suka ce me yasa Ubangiji ta'ala ya kaidi a nan, ya ce allazina min aslabikum? Saboda da a ɗabi'a ta Larabawa akwai abin da suke kira da'i, wato ɗa na riƙo. Wato wani yaro yana a hannunsa, shi ce ka zamo ɗana, zan gaje ka, kai ma za ka ci gado. Wannan abu ne da ya shahara a cikinsu, har Annabi alaihi salatu wassalam kansa ya yi haka, ya yi mawa, ya yi ma Zaidu, Zaid ɗan wato Sabit. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da shi da ɗinsa. To shi Ubangiji ta'ala ya zo ya lalata wannan ɗabi'a ta tabanni. Wane ce ka zama ɗana, kai kuma, ke kuma kin zama ‘yata. Ubangiji ta'ala da ya lalata shi yasa ya auri, Annabi ya auri matar Zaid wanda ake kira Zainab bintu Jahash. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Bayan Zaidu ɗansa ne, ɗan riƙo, yana kiransa cewa ɗana, har ana kiransa Zaidu bin Muhammad. Ina ji mun gani. To she Ubangiji ta'ala ya so ya lalata wannan ɗabi'a na tabanni, da Zaidu ya kasa samun zama lafiya tsakaninsa da matarsa Zainab bintu Jahsh, saboda ita 'yar babban gida ne, shi kuma Zaidu yana daga cikin mawali, ‘yantaccen bawa ne. Tana nuna masa isa da yanga, shi kuma ya ga cewa, "Hey Annabi, wannan fa ta fi ƙarfi na, ba zan iya zama da ita ba." Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya sanar da shi cewa Zaidu je saki Zainab kuma kai za ka aure ta. Saboda girman wannan magana, manzon Allah bai fidda wannan magana fili ba. Ashe kai ka riƙi ɗa ya girma, ka nema masa mata, kai masa aure, kawai ya saki matar kuma kai ka aure mata. Je yi ha wallahi ko wahala ba je yi ba ko wahala, duk da cewa halali. Manzon Allah ya ga girman wannan magana. Shi da Ubangiji ta'ala ya saukar da aya. To kai kana ɓoye abin da tuni mun riga mun bayyana. Wa tukhfi lin nasi wa tukhfi ma nahnu nubdihi, kana boyewa a cikin ranka abin da mu tuni mun riga mun bayyana shi. Wa takhsha nas wallahu ahqqu an takhsha. Kana gudun mutane, kana tsoron zargin mutane, alhali Allah shine wanda ya fi cancanta wato ka tsorace shi. Har ƙarshe Allah ta'ala ce, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Lokacin da Zaidu ya gama biyan buƙata ya sake ta, kai kuma shi muka aurar maka da ita. Allah da kansa ya ɗauki nauyin ɗaura manzon Allah aurensa tsakaninsa da Zainab don a lalata wannan ka'ida na tabanni.
Ina jin mun gane. Allah ta'ala ce ba wato ikhwanukum ne kawai fi din wa mawalikum, kuma wato mawalikum mawali ne na ku, bi ma'ana intattun bayan ku ne, akwai jibinta ne kawai tsakaninku da su. Har ya zo ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Al-Imam al-Qurtubi, Ubangiji ta'ala ya ji kansa da rahma, ya ce malamai sun dace akan cewa ma aqada alaihi al-aba, wato ala tahrimi ma aqada alaihi al-aba'u ala al-abna, cewa matan da babanni suka daura aure da su sun haramta akan 'ya'ya, wa ma aqada alaihi al-abna ala al-aba, haka matan da 'ya'ya suka daura aure da su sun haramta akan babanni, sawa'un akana ma'al aqdi wata'un aw lam yakun, sawa'un an samu saduwar aure ko ba a samu ba. Yace li qaulihi ta'ala: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku aure abin da iyayenku suka aura na mata, wato babanninku suka aura na mata. Har ya zo ya ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, da kuma matan ɗiyanku waɗanda kuka haifa da cikinku, ba ɗiyan da kuka yi tabanni da su ba. To a nan jikokin kuma sun shiga ciki. Matar jikanka kaga ta haramta a kanka, irin yadda matar kakansa ta haramta a kansa. Wannan abu ne da Larabawa sun kasance suna yi, shi Ubangiji ta'ala ya zo haramta wannan. Wato ina nufin tabanni, mutum ya mai da ɗan wani cewa wani ya zama ɗana. Wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu 'inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Ubangiji ta'ala ce bai sanya ɗiyan da kuka yi tabanni da su su zama yara da kuka haifa ba. Wannan magana ce kawai kuke yi da bakinku. Wallahu yaqulu al-haqqa, Allah kuma yana faɗa muku gaskiya ne fa, wa huwa yahdi sabil, kuma shi ke shiryarwa hanya. Yace ud'uhum li abaihim, ku kiraye su da sunan iyayensu. Ku daina daga yanzu ku ce Zaidu dan gidan Muhammadu, a'a, ai yana da babansa, ku kira sa Zaidu bin Sabit. Ina jin mun gane, kira su da sunan mahaifinsa, shine ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, wannan shi yafi zama daidai a gurin Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba, to fa ikhwanukum fid din, ƴan uwayenku ne kawai su a cikin addini, wa mawalikum. Sannan na ce Ubangiji ta'ala ya lalata wannan ta yanda ya sa Annabi alaihi salatu wassalam ya auri matan ɗan da ya tabanni da shi, wanda shine Zaid ibn Thabit, Ubangiji ta'ala shi kara masa yarda. Wasu malamai suka ce an ce min aslabikum dan a cire wato yaran ku da kuka shayar da su, domin akwai ɗanka ta fuskan shayarwa. Da Ubangiji ta'ala ce min aslabikum, kenan ɗanka wanda ka shayar da matarka ta shayar da shi, matarsa ba ta haramta a kanka. Amma wannan kauli ne shaz, zance ne mai rauni, zance mai kyau shine abin da na faɗa. Shi Ubangiji ta'ala ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Haka an haramta ku haɗa tsakanin 'yan uwaye guda biyu, shi dai abin da aka yi a baya ya riga ya wuce. Kana aure da yariya kuma ka auro 'yar uwarta wanda suke ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko dai uba ɗaya ko uwa ɗaya, su yi zaman kishi da juna, wannan haramun ne. To idan ka lura da ayar, za ka ga Ubangiji ta'ala ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn, sai ya ce illa ma qad salafa. Haka da ya haramta matan ubanni, ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa. Amma ayan nan da muke kan karantawa, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum allati fi hujurikum wa halailu abna'ikum, zuwa ƙarshe.
Wa'annan Ubangiji Ta'ala bai ambaci illa ma salafa ba. She malamai suka ce wannan dama tun a jahiliya haramun ne, sun riga sun san da shi, sun san cewa haramun ne mutum ya auri ‘yarsa ko ‘yar uwarsa ko ‘yar uwar mahaifinsa. Wa'annan ababe da aka lissafa sun dace da hukuncinsu na jahiliya, ba su kasance suna irin wannan aure ba. To amma abin da suke yi, sukan auri matan uba, sukan haɗa tsakanin 'yan uwa biyu su zamanto kishiyoyin juna. To shi yasa Ubangiji Ta'ala da ya ambaci wancan da kuma ya ambaci wannan, sai ya ce illa ma qad salafa, shi dai abin da aka yi a baya, wanda a ƙarƙashinsa a yanzu da ayan ta sauka akwai mata biyu da suke 'yan uwan juna a ƙarƙashinsa, to ya zama dole ya zaɓi ɗaya ya saki ɗaya. Ina jin mun gani, ya zaɓi wadda ransa ta kama, ɗaya kuma ya zama dole ya sake ta. To sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙara faɗaɗa wannan gaba da ke cikin ayan, wa an tajma'u bainal ukhtayn. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ke cikin Sahih Muslim da kuma Sunan na Abu Dawud da At-Tirmidhi da An-Nasa'i, daga Abu Huraira, Ubangiji Ta'ala shi kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: la tunkahu al-mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha wala ala ibnati akhiha wala ala ibnati ukhtiha. Annabi ya ce ba a auren mace a yi mata kishiya a kan gwaggwanta, wato ‘yar uwan mahaifinta, ko a mata zaman kishi da ‘yar uwar mahaifiyarta, ko ta yi zaman kishi da wato ‘yar ɗan uwanta ko ‘yar ‘yar uwarta. Wannan bai yi ba, haramun ne. To amma idan ka saki ɗaya, babu laifi ka aure ɗaya. Kana aure da wata yariya, zama bai yi ba tsakaninku, shi ka sake ta, ba haramta maka ba ka nemi kanwanta ko yadda in an baka ka aura, wannan babu laifi. Ina ji mun gani. Za ka yi wannan auren ne in ta gama idda. In ba ta gama idda ba, to haramun ne a yi wannan auren, domin in tana cikin idda kamar ka haɗa su ne. Domin wadda take zama idda, musamman iddan da akwai kome, har yanzu tana cikin hukuncin zaujiya. Da za a kaddara ɗayan ku zai mutu, kaga she ta tashi daga iddar talaki, iddan saki, ta fara iddar mutuwa. Sa'an nan akwai cin gado tsakaninku da juna. Muddin ba ta fita daga cikin idda ba, ɗaya ya mutu, to akwai gado. Amma idan ta gama idda, to babu laifi ka auri babaniyarta, ko ka auri ‘yar uwar mahaifiyarta, ko ka auri ‘yar uwarta, sawa'un mutuwa ne, sawa'un kuma saki ne, sawa'un wanda za ka aura ita ce babba da ita ko karama, wato karama da ita, wannan du'a addini ya yi, Ubangiji Ta'ala bai haramta ba. Shi Ubangiji Ta'ala ya cika ayan da cewa lalle shi Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne, dangane da abin da kuka yi bisa kure ko bisa rashin sani a jahiliya. Tunda ko yanzu aya ta sauka, abin da ke kanku ku bi umarnin Allah. Wanda ya samu kansa a cikin halin da Allah Ta'ala ya nuna haramci, to shi ƙoƙarin rabuwa da abin, ya zo akan daidai kenan, to sai ya dace da gafaran Allah da kuma jin kansa subhanahu wa ta'ala. Na'am.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
A nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambaci wani nau'i na mata da su ma sun haramta, sai ya ce wal muhsanatu minan nisa, da kamammu daga cikin mata. Mace al-muhsana ita ce mace wadda ta kama kanta, al'afifa, ta katange kanta, ba ta abkawa cikin alfasha. Haka mace wadda ta riga ta yi aure, tana gidan aure, ana kiranta da suna al-muhsana. To a nan Muradin aya da wal muhsanatu minan nisa ana nufin matan aure, mata da suka yi aure, minan nisa'i daga cikin mata, su ma ɗin haramun. Mana irin yadda hurrimat alaikum ummahatukum, haka zalika hurrimat alaikumul muhsanatu minan nisa. An haramta muku masu aure minan nisa'i daga cikin mata. Ka je ka auri matan wani, wannan haramun. Ina ji mun gani. Ta yi yaji ta koma gidan ubanta, mijin bai sake ta ba, to kada ka je ka kwankwasa ƙofa ka neme ta da aure. Yin haka haramun, dole a gyara ta koma a gida. Muddin mijin bai furici ya sake ta ba, bai zana ya sake ta ba, bai furicewa ya sake ta ba, ko shekara nawa za ta kwashe a gidan iyayenta, tana hukuncin matarsa. Duk auren da aka ɗaura da ita, wannan auren sunansa lalatacce. Ina jin mun gane. In ba ta so ne, akwai hanyoyin da shari'a ta zana, shi ta ga malamai a bi da ita ta wannan hanyoyi don ta samu kanta ta je ta yi aure. Amma in ba ta bi wannan hanya ba, ta saura a haka, shi kuma bai sake ta ba, to tana hukuncin mata, haramun ne ka aure ta. Ko ya sake ta amma tana cikin idda, kasancewanta a cikin idda haramun ne ma a ce za ka zo ka neme ta da aure. Ko ta'aridi ya haramta in dai ba saki na uku ba ne ba. Ina jin mu gane. Idan mace tana iddan wafati, iddan mutuwa, tana ta kaba, babu laifi kai ta'aridi. Wato ka zo ka juya magana, ba ka fito kai tsaye cewa wacce ina son in aure ki ba tana cikin idda, wannan haramun. Ka sarraha mata neman aure tana cikin idda haramun. Ke wallahi duk wanda ya same ki ya samu mata. Kaga dai baka fito kai tsaye ba, to amma dai duk mai hankali ya san me kake nufi, to wannan babu laifi. Ko cikin sati ka zo ka gaida ita sau uku, kuma ba kanwa uwarka bace ba, kai ma dai ka san ba banza ba ne, akwai wani abu. Kuma an ka zo akwai kyauta da kake kawo, ko ka ga ɗanta kana masa kyauta, tun daga shi ka kira ka yi masa kyauta, shi kuma in ya je gidan wane ya mini kaza, ita ma dai ta san dai kan akwai wani abu, banza bai kai zomo kasuwa. Ina jin mun gane. To irin wannan ta'aridin, in mace an sake ta tana cikin idda, haramu ne kai mata irin wannan, domin har yanzu tana cikin hukuncin mata. To amma in saki ne na uku, to shine malamai ke cewa ba laifin kai ta'aridi, saboda dama ai babu komai, ba zai iya mayar da ita ba. Don haka ne matan aure haramun ne mutum ya ce zai aure su, ballantana ma a ce ya neme su fasikanci. Illa ma malakat aymanukum, shi da abin da daman ku ko damammakin ku suka mallaka. Shine malamai ke cewa a nan ana nufin al'asirat, kamammun yaƙi. An je yaƙi da arna, aka ci riba, aka kwashi ganima. Daga cikin waɗanda aka kama akwai matansu. Shi ya zamanto daga cikinsu akwai matan aure, amma tun da sun shigo cikin riban wato yaƙi, samuwansu a cikin bauta ko kuma prisonnier de guerre, wannan ya lalata igiyan aure da ke tsakaninsu da mazajensu. Ina shi mun gane. Idan an tashi raba gado, shi suka shiga cikin kason ka kai, to ya halatta kai mu'amala aure da su bayan ka yi istibra'i, wato ka barrantar da mahaifanta. In ga wata mata ta shiga cikin kasonka, matan tana da miji cikin waɗanda kuka yaƙa, amma tun da ribar yaƙi ce Ubangiji ta'ala ya halatta maka ita, amma ba za ka yi kwanciyar aure da ita ba sai ka mata istibra'i da jini ɗaya, ka tabbatar mahaifanta babu komai, to lokacin ya halatta ka yi saduwan aure da ita. Shine au wato illa ma malakat aymanukum. Kaga matan aure sun haramta ku yi mu'amala aure da su wanda ba matan ku ba, shi dai wanda hannayen ku suka mallaka na kamammun yaƙi, wannan babu laifi. Wasu malamai suka ce illa ma malakat aymanukum ana nufin kuyangunku, sawa'un wanda kuka kama daga wurin yaƙi ko a wanda aka muku kyautansu ko kuka sai da kuɗinku, an maka kyautan baiwa amma tana da miji, tana da miji, mijinta bawa ne, ko tana da miji, mijinta ɗa ne. Akwai yana halatta wani lokaci ɗa ya auri baiwa da sharaɗi guda biyu, za mu zo mu karanta nan gaba insha Allah ta'ala. To she gashi wannan baiwan ta shigo hannunka ta hanyar ko kyauta ko ka saye ta ne, ko ita ce aka ce illa ma malakat aymanukum, tana shiga hannunka, to kenan ya halatta aurenta da wani ya lalace tunda ta shigo a cikin hannunka. To amma wannan tafsirin da'ifi. Me yasa malamai suka ce Ummuna Aisha ta sayi wata baiwa da ake kira Barira. Da ta je ta sayo ta, she waɗanda ke da ita suka sharɗanta ki sai ta, amma in kin sake ta muke da haƙƙin wala'i, wato mu ne za mu jibince ta. Aisha ta zo ta gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ce je ki sai ki yanta ta, ai wanda ya kashe kuɗi shi ke da wala'i. She tabbatar wa Aisha wala'inta akan Barira. To she manzon Allah ya mata zabi, tana da wani miji, mijin na bala'in son ta, duk inda Barira ta wuce mijin na bibiyanta, yana ba ta haƙuri ta komo ta yadda ya kasance mijinta. Ita kuma tana kallon yanzu ita ya ce ta samu yanci, shi bawa ne, ba ta bukatansa. Manzon Allah ya tausaya ma wannan mutumin, shi kira Barira, shi ba ki tausaya ma wannan bawan Allah ki koma gare shi. Shi ta ce ya manzon Allah, shawara ta kake nema ko umarni kake bani? In umarni ne ba zan saba maka ba, amma in ra'ayina ne kake nema ni ban kaunarsa. To shine malamai ke cewa da a ce shigowar mace baiwa da take mata a gurin wani, in ta shiga hannunka na lalata aure tsakaninta da mai gidanta, da manzan Allah bai nemi zaɓin Barira ba. Amma tun da ya nemi zaɓin ta, ya nuna cewa wancan har yanzu mijinta ne. To amma me yasa wani zaɓi ne ba ta? Saboda me? Saboda yanzu ita ɗiya ce, shi kuma bawa ne. Dole shi a nemi amincewar da za ta yadda da zauna ƙarƙashin bawa ko ba za ta yadda ba. Ina shi mun gani. Don haka dai tafsirin da ya fitowa fili shine a roki illa ma malakat aymanukum, ana nufin kamammun yaƙi wanda aka je aka yi yaƙi aka kamo su. To bayan kun musu istibra'i, kun haifu, wato kun tabbatar da mahaifansu babu komai, to babu laifi in kun sadu da su, ko da kafin a kamo su matan wasu mutane ne. Kitaballahi alaikum, wannan shine hukuncin Allah a kanku, wato littafi ne rubutacce da Ubangiji ta'ala ya rubuta ya kuma wajaba shi a kanku. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, kuma ya halatta muku koma bayan wa'annan, wato wa'annan da aka ambata su ne al-muharramat minan nisa. Zaka lissafa su guda 15 ne, nau'in mata guda 15, ka hada da wanda Annabi ya hada za su ta 17 kenan. Yar uwan uwa da kuma yar uwar uba su ne haramtattu daga cikin mata. Waɗanda ba waɗannan ba shine wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. To dama ka'idan shari'a, duk abin da Allah ya haramta zaka ga zaka iya lissafin su da cikin cokali kankani ne, zaka iya lissafin su da 'yan yatsunka, amma ababen da suke halali suke da yawa. Da wani shi ce lissafa mini ababen da suke halali guda nawa ne, ya baka aikin da ba za ka iya ba. Ce dai zan lissafa maka ababen da suke haramu a cikin musulunci, idan na lissafa maka su, to waɗanda ba su ba to su ne halali. Ina jin mun gani. Shine wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum. Abin nan kuma da aka halatta muku daga cikin mata, za ku neme su ne, shine an tabtagu, ai an tatlubu bi amwalikum, da kuɗaɗenku, wato za ku biya sadaki kenan. Muhsinin, kuna masu wato neman aure don ku kame kanku, gaira musafihin, ba masu neman zaman zina da su ba. Wato za ku neme su ne ku ba da kuɗi, muhsinina, dan a yi zaman aure, a kulla aure, gaira musafihin, ba zaman farkanci ba. Da ya ko wanda shi ba mace kuɗi dan yayi lalata da ita, to ba wannan ba ne ba aka ce an tabta gobe amwalikum. Abinda aka ce an tabta gobe amwalikum shine ku kasance muhsinin, masu neman yin aure, ba masu neman zaman dalaro ba. Ina jin mun gani. Da wannan malamai ke cewa she sadaki, duk inda aka ambaci sadaki kamata ya zama wato ya zama to kuɗi. Kuɗi kuma shine abin da yake ma yusmanu bihi, abin da za a iya sayarwa a saya, da shi ake sadaki. Ina jin mun gani. Agogo ne, wayar hannu ne, ken shi ne, zani ne, kuɗi ne da ake saye da sayarwa da shi. Wannan duk abin da yake dokan sunan kuɗi ko haja da za a iya sayarwa, to shine wato ya cancanta ya zamanto sadaki. Dan Allah ta'ala ce bi amwalikum, da kuɗaɗenku. Wasu malamai suka ce a ya halatta ko ba da kuɗi ba a ɗaura aure da wani abu ya zama sadaki. Shi suka kafa hujja da matan nan da ta zo ta yi kyautar kanta ga Annabi alaihi salatu wasalam. Manzon Allah na zaune cikin sahabbai, shi wata mata ta zo ta yi magana da Annabi alaihi salatu wasalam, ma'ana tana buƙata manzon Allah ya aure ta.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta, ya ga bashi da muradi, shi ya shiru, bai ce mata komai ba. To daga cikin sahabbai ashe akwai wani ya fahimci annabi bai buƙata. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka idan mutum ya zo fara magana yana so sakiya yawa. Ce manzo Allah, to matan nan dai fa in baka da buƙata, ni ina da buƙata. Annabi ce kai kana da buƙata? Ya ce ƙwarai kuwa. Ce to je ka kawo sadaki. Ya je buga ya buga, bai samu komai ba. Ya ce manzon Allah babu. Karshe fa annabi ce ko da bakin zobe ne, je ka nemi zobe guda, ko da na ƙarfe ne, ka zo da shi a madadin sadaki. Ya je ya buga ya dace, manzon Allah ba abin da na samu, ba abin da nake da shi, shi zani na guda ɗaya, gyauto na da nake daure da shi. Annabi ya ce to ai wannan ba zai zama sadaki ba, in ka ba da shi ka saura a tsirara, kaga wannan ba shi ba. Shi annabi ya shiru, sai ya ce su me kake da shi daga cikin alqur'ani? Ya ce ina da sura kaza da sura kaza da sura kaza. Annabi ya ce ka haddace su, ka san su? Ya ce ƙwarai, na haddace su, na san su. Shi annabi ya ce to je ka, na aura maka ita da abin da kake da shi na alqur'ani. In an irin wannan magana duk shaban ke kabbara. To kaga an daura aure da wani abu, sadaki ne, amma ba kuɗi ba ne ba. Sa'an nan ga Abu Talha al-Ansari, Allah ta'ala ya kara masa yarda. Lokacin da ya nemi Ummu Sulaim da aure, mahaifiyar Anas dan Malik, ya zo da kuɗi tsakanin zinari da azurfa. Ya ce kin ga wannan duk abin da na kawo, na zo da shi ne a matsayin sadaki, ki amince in aure ki. Ta kalle shi ta ce ba na buƙata, kai ba mutumin da mace za ta gani ta kiya ba ne ba, duk wani qualité da ake buƙatar namiji da shi ka riga ka haɗa su. To amma shi dai innaka mru'un kafiru, kai mutum ne kafiri, ni kuma musulma ce, ba shi yiwu ba. Amma idan zaka musulunta, to kuɗinka na mayar maka, na amince da musuluncin kai zaman to sadaki na. Sai ya ce da gaske? Ya ce ƙwarai kuwa. Shi kenan sai ya musulunta. Da wannan kuma aka ɗaura masa aure da ita, ta yadda musulunci ya zama to sadaki. Kaga nan ba kuɗi ta wato ta ansa ba, amma kuma aure yayi. To amma dai magana wa'anda ke cewa ana bukatan kuɗi, maganar dutse ne ko ka ce ƙarfe ne. Amma idan an buga an rasa, bisa amince wanda ta amince da abu kaza, to shikenan laha zalika. Don Ummu Salama ko kuma Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ita ce ta amince. Ina ji mun gane wannan matan kuma annabi ne, kasan kuma annabi shi yana da wasu khususiyat nasa. Shi ya ce wato qad zawwajnaka ha bima ma'aka min alquran, mun aura maka ita da abin da ke gare ka na alqur'ani. Ita kuma ta amince a haka, shi auren ya zauna. Zamanin nan ne da muke shiga da wahala ce mutum ya rasa dan abin da shi kawo dan a bashi mata. Shine wato an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhunna, wa'anda kuka ji daɗi da wato da su a daga cikin su matan, fa'atuhunna ujurahunna fariida, to ku ba su ladaddakin su wanda yake dole. Ladaddakin su a nan ana nufin sadakin su. Wato muddin an ɗaura maka aure da wata mata, baka riga ka ambaci sadaki ba, shi ka sake ta, kaga bata da komi na sadaki. Abin da ya kamata shine ka bata kyauta na tamattu'i, tunda bata da sadaki, kada a rasa wani abun da zaka bata ta koma gidansu. Amma in an riga an ambaci sadaki, kafin ka sadu da ita she ka sake ta, to ta ci rabin sadaki. Ina jin mun gane. To ba ambaci sadaki ba kuma ka riga ka sadu da ita, ko an ambaci sadaki kuma ka sadu da ita, to shi na ga ce fa mastamta'tum bihi minhunna, in dai har an riga an samu saduwa ka ji daɗi da su, fa atuhunna ujurahunna farida, to ladaddakin su dole ku ba su sadakokin su bisa dole. Ina jin mun gane. In an riga an ambaci sadakin, to abin da aka ambata shi zaka biya. In ba riga an ambata ba, to shi a kalli matar nan irin su sadaki nawa suke ci, shi a zana a kanka, shi zaka biya. Wannan shine abin da malamai suka fassara akan wannan. Wasu malamai daga cikin su akwai Abdullahi dan Abbas, daga baya ya rako daga rakiyan wannan tafsiri cewa ana nufin aure na tamattu'i.
Wato aure da zaka kulla da wata mace zuwa wani lokaci iyakantacce. Ke ki amince zan baki dala kaza dan in yi zaman aure da ki zuwa kwana kaza ko zuwa wata kaza. Idan lokacin da aka cimma yarjejeniya a kai ya kai, to shikenan auren ya tashi daga aiki. Wannan shi ne ake kira aure na tamattu'i. A farko musulunci halal ne, amma daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Hadisin Ali ibn Abi Talib ya ce manzon Allah ya haramta a yaƙin Khaibar, ya haramta kuma a fathu Makka. Ce fa huwa haramun, haramun, haramun ila yawmil qiyamah. Haramun ne kuma haramun ne kuma haramun ne zuwa ranar tashin alkiyama. Amma wurin Shi'a tamattu'i shigo ne a addininsu. Wato suna ganin ma in baka yi auren tamattu'i ba kai tsinanne ne. Ya kamata duk yadda aka yi kai wannan auren ko da su ɗaya ne kan ka mutu. Suna tamattu'i da yara, suna tamattu'i da manyan mata, suna tamattu'i ma da matan aure. Ko mace za ta iya yin auren tamattu'i da mutum sama da ɗaya. Wannan ba wani abu ne a wurin suna kullum addini ne, kuma za a baka lada in kai haka. Amma a shari'ar musulunci haramun. Shi suka ce fa mastamta'tum bihi min hunna, waɗanda kuka kulla irin wannan auren na jin daɗi da su daga cikin mata, fa atuhunna ujurahunna farida, to she ku ba su ladan su, wato abin da kuka ce za ku ba su a matsayin sadaki, ku ba su bisa dole. To in mun doki shine abin da ayan take nufi, to daga baya annabi ya shafe hukuncin wannan aya da hadisinsa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil farida. Allah ta'ala ya ce babu laifi a kanku cikin abin da kuka yarda da shi tsakaninku bayan abin da yake farali. Wato idan kun kulla aure akan sadaki jika 100, bayan ka biya jika 100 shi ta yafe maka wani abu a ciki, ko kai kuma ka kara mata wani abu akan jika 100n, wannan bisa yarda tsakaninka da ita babu laifi. Ina ji mun gani shine wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil farida, bayan faralin da kuka bayar, inda yardanka ka ƙara mata wani abu a kai, laka zalika, inda yardanta ta rage maka wani abu daga cikin abin da ka bata, ita ma laha zalika. Inna Allaha kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance mai ilimi ne, hakiman kuma mai hikima ne, subhanahu wa ta'ala. Abinda muka faɗa ya dace da daidai, Allah samu yi tarayya cikin lada. Abinda muka kuskure, Allah mana gafara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.